Assalamu alaikum. A wannan bidiyon zan nuna mana yadda ake iya siyan Smart Chain ta hanyar P2P a Binance. Kasancewar mutanenmu da yawa za ka ga suna ta so su sayi wani token da suka gani, wadda shi kuma token ɗin ba a samun sa a centralized exchange, sai dai decentralized, kamar irin su PancakeSwap. To su kuma PancakeSwap yana aiki ne da blockchain na Smart Chain kaɗai. To wannan ta sa mutane da yawa za ka ga suna ta neman Smart Chain, Smart Chain, Smart Chain. To sai su je suke saya a hannun mutane, wadda za ka ga suna saya, sai ya kasance suna sayar musu shi da tsada. Mutum in ya tura kamar 3,000 haka, sai ka ga an tura masa abin da bai wuce ka ga yana reading 2000 ba. To kai tsaye in dai kana so ka siya da kanka daga hannun kasuwa ba tare da ka siya a hannun wani ba, ko da ma misali shi wanda yake saidawan daman shi ma zai yi ne domin ya ci riba. In ya tashi saya, zai saya ne, za a yi charging ɗinsa ta hanyar sanda ya sa kuɗi da kuma yadda sanda zai tura ma duk za a yi charging sa. Shi yasa zai cire wannan duk charges ɗin nasa a kanka, sannan kuma ya ɗora ribarsa. To don haka ina ganin ni ba laifi ba ne dan sun ɗora riba mai yawa a kai, tunda kowane business ma ana yin sa don riba ne. To amma saboda ka guje wa wannan ɗin, kana so ka siya daga hannun kasuwar kai tsaye, kai ma za ka iya bin wannan hanya ka siya. A da can abin da ya sa mutanenmu da yawa ba sa iya sayan Smart Chain kai tsaye daga Binance, saboda kasancewar Binance sun kasance minimum abin da za ka iya tura shi zuwa wani gurin Smart Chain 0.1 ne na BNB. To kuma wannan yana da tsada sosai. In ka kwatanta shi da kuɗinmu na Najeriya, za ka ga ya kai kusan 25,000. To wani kuma zai gaya ma cewa shi abin da yake so ya siya ba zai wuce na 3,000, wani ma 1,000 zai ce ma yana so ya siya. To a yanzu sun sauƙaƙa al'amuran, za ka iya tura wani abu abin da bai wuce 3,000 ba, daga 2,500 ma duk za ka iya tura shi zuwa wani wurin. Yanzu minimum abin da za ka iya turawa, yawwa, yanzu minimum abin da za ka iya turawa daga Binance zuwa ta wata exchange shine 0.01, wadda in ka duba shi zuwa kuɗinmu na Najeriya ba zai wuce 2,500 ba a yayi da yawa kenan. To kaga wanda zai sayi kamar na 3,000, 5,000, kaga duk sauƙi ya samu akan a ce ka je ka saya a hannun wani. To kai tsaye idan ka shigo cikin kasuwar Binance, za ka shigo wannan wurin da aka rubuta P2P trading, za ka hau kansa. In ya buɗe maka, in kuka lura a wannan wurin, yawwa, idan kuka lura a wannan wurin, ga nan abubuwan da za a iya sayan su kai tsaye ta P2P: ga USDT, ga BTC Bitcoin, ga BUSD, ga BNB, ga Ethereum, ga Nigerian Naira. To waɗannan dukansu za ka iya sayan su kai tsaye ta P2P. To in ka shigo kai kuma, tunda kana so ka sayi Smart Chain ne, ma'ana BNB, to za ka zo ka hau kan BNB ne. In ka hau kanta haka, zai nuna maka merchant, ga su nan, ga nan price ɗinta, ga nan 250,000 da naira 255. To sai ka duba yanayin adadin price ɗin da kake so ka siya. Misali yanzu in kuka yo ƙasa, kun ga wani mai ɗan sauƙi, ya nuna limit ɗin abin da za ka iya siya shine daga na naira 1,000 zuwa na naira 1,990. To sai ka duba dai iya abin da adadin abin da kake so za ka iya siya. Kun ga wannan na farkon, shi kuma gashi nan, shi kuma limit a minimum abin da za ka iya siya daga 5,000 har zuwa 56,000. To sai ka yi ƙasa ka nemi, misali mu a ce muna so za mu sayi na 3000 ne. In kuka lura, ga nan shi kuma wannan ya rubuta minimum abin da za ka iya siya shine daga nan naira 1,000 zuwa na 40,000. To kaga wannan za ka iya aiki da shi, sai ka hau kai kansa kai tsaye, sai ka hau buying.
Ka tafi buy, sai ka rubuta adadin abin da kake so zaka saya, kuɗin da kake so zaka siya, sai ka rubuta 3000. Yawwa, sai ka shiga nan wanda aka rubuta buy with zero fee, sai ka hau haka. Kun gani? Nan suna muku 'yan zantuka ne na abubuwan ƙa'idodin da za ka bi. To in kuka shiga nan, kun gani gashi nan za ka sayi fiat amount naira 3000. Ga price ɗinta ita BNB ɗin 250,000 da naira da 950. Sai kuma gashi nan adadin abin da za ka samu na BNB na 3000 ɗinka kenan, za ka samu 0.01195457. To shine adadin abin da zai baka na 3000 ɗinka kenan. To in ka shigo kai tsaye, daman dai already ka riga ka san yaya ake transaction ta hanyar P2P. Za ka shiga make payment, ka shiga nan kai tsaye. To sai ka lura ga nan bank account number, sai ka yi copying ɗinta. Ga nan sunan bankin Kuda Bank, ga kuma sunan mai bankin Abiodun Aziz Abdulrahim. To shine sai ka je sai ka fito, misali sai ka taɓa nan wannan wurin haka ƙasan nan. In ka fito sai ka je ka can, sai ka je ka yi masa transfer ɗin shi, misali nan gurin. Yawwa, sai ka je can sai ka yi transfer. Bayan ka riga ka yi transfer sai ka dawo. In ka riga ka yi transfer ka dawo, sai ka zo sai ka taɓa nan gun transfer. Abin da ya sa ba zan je ni na yi transfer ba saboda ba na buƙatar na siya. Kawai na yi bidiyo ne domin dan na nuna mutane yadda ake siya. Bayan ka riga ka je ka yi transfer zuwa ga wannan account number, ka lura da suna sannan kuma ka lura da banki. Sai ka zo sai ka taɓa nan transfer notify seller. To in ka riga ka taɓa nan gun shine kai tsaye za ka jira shi har zuwa sanda seller ɗin zai sakar maka abinka. Wannan shine a taƙaice. Please, idan wannan ne karan ku na farko zuwa wannan tasha tamu mai albarka, a yi mana subscribing sannan a yi sharing zuwa ga abokai waɗanda suke sha'awar wannan harka domin ƙaruwar junanmu gaba ɗaya. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace.